الحمد لله القائل: قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا من كلة وموجود لا من علة وغني لا من حاجة. وأشهد أن كل ملوك الأرض والأمراء عبيد لله لا يملكون شبرا لولا أن مالك الملوك أملكهم، وكل أقوياء الأرض ضعفاء عند الله لا يتحركون، حركاتهم وسكناتهم تتحرك بحول الله وقدرته. وأشهد أن كل أغنياء الأرض فقراء عند الله لا يجدوا ما يأكلون ويشربون لولا أن أطعمهم الله وسقاهم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، صلوات الله وسلامه عليه. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan godiya da jinjina da yabawa ya tabbata ga Allah Madaukakin Sarki mai kowa mai komai, wanda ya haɗa fuskokinmu a daidai wannan lokacin. Muna jaddada ma Allah Subhanahu wa Ta'ala godiya mara iyaka. Insha Allahu Ta'ala, da yardan Allah, kamar yadda sanarwa ta gabata, wannan zaman tana da suna, kuma kamar yadda muka rubuta a yanzu haka a kan page na cewa raddi zuwa ga mai cewa duk wanda baya maulidi ba musulmi ba ne. Sannan kuma ɗan tarikar Tijjaniya, in ka cika dai bugawa za ka yi, ba cewa za ka yi sojan haya ba. Ni sojan haya ne, kai sojan gida ne, ku haɗu da gidan naku ku zo ku kare yanzu gashi nan. Ni na yadda ni sojan haya ne, hayau ne aka yi. Ina yi wa Allah da Annabi na aiki. Kai da ka cika namiji, sojan gida ba sojan haya ba, hau ka kira in ka cika kana da ilimi. To, insha Allahu Ta'ala, na ɗaya kenan. Na biyu kuma mun rubuta a jikin page cewa a tarikar Tijjaniya babu maulidi. Wanda ya isa yake ganin zai iya kawo dalili a tarikar Tijjaniya kasancewan akwai maulidi, muna jira ya bugo ya kawo mana inda aka samu maulidi a tarikar Tijjaniya. Amma insha Allah Ta'ala za ku ji yau kam, za ku ji cikakken bayani. Insha Allah Ta'ala za mu fayyace wa al'umma kasancewa a tarikar Tijjaniya babu maulidi. To shine sai ka kawo mana, tunda aikin gidanku nan ke yi, yanzu ba yana gidanku ne ba. Ina magana akan tarikan Tijjaniya, ba kai dan Tijjaniya ba. Kamata ya ka hawo, kai namiji ne ka hawo ka yi magana. Gidanku ba maulidi a tarikan Tijjaniya. Duk tarikan Tijjaniya babu maulidi. Ka daina zagi, kana zagi kana bata kanka lokaci ne. Hawo kawai ka yi magana na an buɗe layi. To, insha Allah Ta'ala jama'a, akan wannan abu biyu za mu yi magana. Akan wannan abu biyu insha Allah za mu magana. Na farko, zancensa na cewa wanda baya maulidi ba musulmi ba ne. Na biyu kuma, insha Allah Ta'ala, akwai lamba a sama. Akan page akwai lamban kira. Akan page sirro ne. Akan page akwai lamban kira. Bari a ajiye muku yanzu. Duk da yanzu ba mu buɗe ba. Ko in kuna so ma sai mu buɗe tukuna muna magana. Bari mu buɗe layin. Tun yanzu mu za mu buɗe layin. Yanzu ma za mu buɗe layin. Tun da mun riga mun fara kafin mu kawo dalilai, bari mu buɗe layin da mu ga wanda zai kira.
The Bluetooth device is ready to pair.
Tunda mun rubuta a sama a matsayin headline, ko da ma kafin ma mu yi raddin, na ga kaman ina ga kaman akwai wanda za su iya su yi magana, tunda na rubuta cewa a tarikan Tijjaniya babu maulidi. Wanda ya cika namiji ya hau ya kawo inda aka samu maulidi a tarikan Tijjaniya.
The Bluetooth device is connected successfully.
An buɗe layi. Na buɗe layi, duk mai kira ya kira, layi a buɗe ne. Duk wanda zai iya ya kira, ya kira, layi a buɗe ne. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum, Malam Talba.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka da warhaka.
Barka dai, ya ayyuka?
Ya gajiya, ya fama?
Kalau, sai godiya, alhamdulillah.
Ya kwana da yawa, ya aiki?
Alhamdulillah, mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
Mun gode Allah, kwana biyu.
Alhamdulillah, alhamdulillah, godiya muke. Hello?
Hello.
Ina jinka.
Kana jin mu?
Kwarai kuwa, muna jinka.
Kana ji?
Ina ji.
To ba matsala, muna jiran ka ka kawo hujjojin naka kafin mu fara ma tambaya a kai.
A'a, ai na ma rubuta, ba ma hujja ba, ba na rubuta ba cewa tarika Tijjaniya ba maulidi?
Eh, shi ne ce.
Ah, kace me?
Eh, ka gama kawo hujjojin naka kafin mu ma tambaya a kai.
Ba ka bugo yanzu ba? Ba ka bugo ba? Hello?
Eh, haka ne kace.
Ba ka bugo yanzu ba?
Shi ne muna so tuko in Hujjoji akan cewa a Tijjaniya din babu maulidin.
ka tsaya. Eh, ka tsaya, ba yanzu ba ka bugo ba, kai ne ka bugo yanzu ba?
Eh, mun bugo yanzu, eh.
To kawo mana inda aka samu tarika, aka samu maulidi a tarikan Tijjaniya.
Eh, shi ne.
Kawo gurin. Kawo gurin. Faɗi gurin.
Eh.
Faɗi gurin. A ina ka samu maulidi a tarikan Tijjaniya?
Ka gama kawo hujjoji.
Ka faɗi gurin mana. Kana tsoro ba tun da kana bauta ma Allah ba.
Daga nan har ka tashi tukunna.
Ba dai kana bauta Allah ba, ka kawo gurin.
Shi ne muna jin.
Wannan duk layin hana mutum karatu ne. Ka buga ka kawo gurin kawai. Kar ka tsaya kana bi dogo zango. Tunda na ajiye a sama, a tarikan Tijjaniya babu maulidi. In kai tunda har ka bugo, sai ka faɗi gurin kafin ma in mai magana. Kawo gurin ka ce ai akwai maulidi a guri kaza. A me ka tsaya kana surutu bayan ka bugo kuma? In har za ka saurara tukunna ka bugo, me yasa ka bugo? Ka jiya ka saya mana. Sai na gama karatun kaf tukunna sai ka bugo. Amma tunda yanzu ka bugo bayan na headline, sai ka yi magana in ka isa. Ina rantsewa da Allah har in yi fati a wannan gurin, wallahi ba dan tarikan da ya sai kawo inda aka samu maulidi a tarikan Tijjaniya. Ƙarya ne wallahi. Ko rin lafantin? Ha?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Na. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna babban malamin mu fatan alheri.
Muna jinjina masa yanayin ƙwazon shi da gwagwarmaya.
Alhamdulillah, alhamdulillah, godiya nake.
Sun sani, su ma sun sani ba hujja. Malam, ko ka gogaye wajen ko ba ka je wajen ba, babu ne ma. Ba su da hujja, ba za su iya ba, malam.
Shine.
Mu ma muka musu, malam, ba sa ba mu hujja, balantana ku, malam.
To shine ai ya kawo gurin ne kawai, ba ya fa yana kame kame, yana wani abu daban ba shi ba.
Wallahi tallahi malam, yanzu hakan nan in ka ce a cikin a nuna, ba za su nuna ba, kuma babu, kuma su yarda ɗin ba za su yarda ba.
Shine matsalar kenan. Amma dai insha Allah ta amin, na gode, na gode sosai, na gode sosai wallahi. Za mu nuna duniya wannan abin da suke yi ba shi ba ne ba. Allah ka rayu ba. Assalamu alaikum. Ya ne? Lafiya, ya ayyuka? Na ga muryar naka yayi kasa kasa sosai.
Na'am.
Muryar naka yayi baya baya da yawa. Hello? Hello? Ina jin ka. Ina na kurjin sana.
Wallahi mun ji daɗi ƙwarai da gaske.
Alhamdulillah. Amin, amin, na gode sosai dan uwa. Amin ya rabbi. Amin ya rabbi, jazakumullahu khairan. Barakallahu fikum.
Amma dai inda na ga na rono, amma na ji daɗi da gaske.
Ba komai.
Da sauran wannan wanda ɓangaren Izala da duka suna haka da kowa ya gane.
Insha Allah. Insha Allah. Insha Allah. Insha Allah.
Salman ba kara.
Muryanka yana tafiya ya dawo. Muryanka yana tafiya ya dawo.
Da shi Muhammad Salma nake magana ba.
Eh, da shi kake magana insha Allah.
Ana ƙoƙari gaskiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Allah ya saka.
Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbi. Amin ya rabbi. Shukran, barakallahu fikum.
Hayyakum. Kan maudu'i, karin ɓata lokaci.
Na gode, na gode, na gode. Shukran.
Ina kan maudu'i ba, karin ɓata lokaci.
Eh, ina kan maudu'i ne yanzu haka. Ina kan maudu'i ne. Eh, ƙwarai kuwa, ina kan program ne.
Okay, in kana program, karin ɓata lokaci.
To, na gode dan uwa, na gode, jazakumullahu khairan.
Zan iya tambaya?
Eh, bari mun gama, tunda baya cikin maudu'i din, bayan maudu'i sai kai tambaya. Bayan program din.
Bayan an tashi daga program.
Eh, in bayan mun tashi daga program, in dai tana maudu'i, in dai tambaya ka bai shafi program namu ba. Na gode.
Ni ma na gode.
To, za mu shiga. Ikon Allah. Hada da kwalza kap. Kwalza. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, dan uwa, muna jinka, muna magana da wa?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am. Zan kulle Nigeria nan fa. Ina jinka, ina jinka. Wallahi.
The Bluetooth device is ready to pair.
Ana zange karangai ma. Ko zai ma Allah. Jama'a, ku ɗan saurara. Zan buɗe layin, ku ɗan saurara kaɗan. Da Allah, bara bari na yi magana ba. Bari na yi magana kaɗan tukunna, insha Allah ta'ala zan buɗe layin waya. Minti 5 dai zuwa 10, insha Allah ta'ala, idan na yi magana, daga minti 5 dai zuwa 10, in Allah ya yarda zan buɗe layin waya, don na ga yanzu kiran ya yawa har ba sa bari na yi magana. Farko, kamar yadda na faɗa, Kafin ma na yi magana, rubutawa na yi a sama. Raddi zuwa ga mai cewa, har yanzu bai ɗauka ba. Me bai ɗauka ba ne? Murya ne ko me? Injiniya Abba Goni Kumshe, murya ne baya fita? Murya ne baya fita? Murya ne baya fita ko me? Na ga wani ya yi comment kamar muryan baya fita ne. Hello? Idan muryan ya yi ku faɗa. Idan muryan ya yi ku faɗa. Idan muryan ya yi ku faɗa. Lallai muryan ya yi kasa kasa kan gaskiya. Amma ya yi, ya yi? Yawwa, to shikenan, na gode. To, shikenan. To, masha Allah. To, Muktar Mustapha, na gode. To.
The Bluetooth Is connected successfully.
Mic din baya supporting? Kamar ya mic din baya supporting ne? Muryan baya kaiwa kenan? Na waya, na wannan ne yake fita? Na waya ne da yake tafiya, ba na mic din ba ne? Yana fita? Ok, na waya ne yake yi, ba na mic ba. Yanzu yayi? Yanzu yayi, mic din yana supporting yanzu? Ikon Allah. Yana supporting yanzu? Mic yana supporting yanzu? Amma gaskiya. Idan murya yayi ku faɗa. Hello? Hello? Yawa yayi ba? Idris Muhammad Abba.
Yana supporting yanzu?
Yawa na, masha Allah.
Yana supporting yanzu?
Tunda muna ji a ci gaba kawai. Ikon Allah. Yawa. Wurin sai nan sumo mare yo kurenda. To leda yana sumo mare. Leda, oi, su ba go ne because sorry wallahi nara, kara kenan. Leda tron. To shikenan, tunda ana ji, bari mu yi magana. Ko da baya supporting, tunda ana ji, bari mu yi magana. To dai, kamar yadda muka faɗa, farko raddi zuwa ga mai cewa, na'am, na'am, raddi zuwa ga mai cewa duk wanda baya maulidi ba musulmi ba ne. Bari in kunna muryan shi a ji tukunna an kara bayani akan shi kuma nashi din. Bari ku ji nashi.
Sallama. Duk wanda baya maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba musulmi ba ne. Ina yawan faɗin wannan domin maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mujarradin murna da samuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da kayi murna da samuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko cikin zuciyanka kayi maulidi. Shi kuma yaya ka aiwatar da murnan shine ake samun bambanci. To hanyar ranar 12 ga wata a ciyar da abinci a kaza, wannan fahimtan wasu ne. In ka ce baka yadda da wannan hanyar ba, ijtihadin.
Kun gani yadda ya magana? Kaga farko magana gida uku ya kasa. Wallahi Alkanawi yana magana a kansa.
Ban yadda ba sai yanzu na yadda. Farko cewa yayi duk wanda baya maulidi ba musulmi ba ne. Sai ya ce, sai ya yi tarifin maulidin da son annabi a zuci kaɗai kawai. Sannan kuma sai ya ce wajen ciyarwa, okay, off. Char sun ga? A off. Off, kamar on, on, on. Wajen ciyar da abinci da sauransu, wannan ijtihadi ne, in ka yi, yayi, in ba kai ba, ba komai. To zan kawo daga littattafan magabatan tarika waɗanda suka assasa tarikan.
Tarifin maulidin da son annabi a zuci.
Zan kawo daga malaman da suka shimfida tarikan zuwa yau. Wannan magana na cewa rabe-raben abinci da sauransu shine maulidi, ko shi a babin ijtihadi yake. Sannan kuma daga littattafan da ya fito daga zawiyan Tijaniyawa zan karanto shi yanzu. Littattafan da ya fito daga zawiyan Tijaniyawa, menene tarifin maulidi a gurinsu? Shi wanda Makari yake faɗa shi ne abin da yake cikin littafin Umda nasu, ko dai shi ya yi kon gaba kon baya, ko kuma ya binne wani abu ne. Sannan kuma kalmansa na cewa wanda baya maulidi ba musulmi ba ne, akwai magabacin da ya riga ya shi cikin tafiyarsu da cikin malamansa wanda ya faɗi kwatankwacin wannan zancen. To, insha Allah ta'ala, kamar yadda kuka ji shi nashi, zan kawo magabacin da ya koya daga gurinsa in ya so, insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Muna magana da wa?
Wa alaikum salam.
Muna magana da wa?
Hello?
Muna jin ka fa. Muna jin ka.
Malam, ka wuni lafiya?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Yawa, to madalla, Alhaji ne yana Libya, Tripoli.
Alhaji daga Libya.
Eh, insha Allah.
Sannunka da zuwa, Alhaji.
Ya ƙoƙari, ya aiki, malam?
Alhamdulillah, ya wajen ku?
To, masha Allah, alhamdulillah, lafiya kalau, to Allah taimaka.
Amin ya Rab. Na gode sosai, na gode.
Wato shi ne wannan malamin na farko dai gaskiya kuskure wajen wannan fahimtar nashi, gaskiya kuskure ne, in ba zai da ya koma ya gyara ba.
Babba ma kuwa.
Cewa duk wanda baya maulidi ba musulmi ba ne. To su da suke shine suna cewa malaman Ahlus sunna da sauran suna cewa suna kafirta yan dariƙa, suna kafirta masu cewa la ilaha illallah. Da wannan magana kuma ina ne kuma ma'ana, me ma'ana wannan, me wannan ma'anan, me ma'ana wannan magana?
Shi ma kafirta musulman ne gaba ɗaya, duk wanda baya maulidi kenan.
Alo?
Shi ma kenan kafirta wanda baya maulidi ne gaba ɗaya, duk musulman da ba sa maulidi.
Shi ne ma ya kafirta al'umma ma gaba ɗaya, shi ya kafirta, in ba yan dariƙa ba kenan sauran gaba ɗaya kafare ne kenan, sauran mutane gaba ɗaya ma kafare ne.
Babu damuwa insha Allah, har gidansu ya kafirta, ba matsala, za mu nuna duniya har gidansu ya kafirta.
To muna kiran kamata ya gyara wannan magana, ya gyara wannan magana, wannan kuskure ne, ya ga gaban Allah zai maimaita wannan magana, ko ba shi da hujjan da zai kare kansa.
Babu damuwa insha Allah, duniya za ta ji yanzu in Allah ya yarda.
Yawa, kamata ya gyara irin wannan kalaman, gaskiya bai dace da irin malamin da ake ana ke make da sunan shi da ake kiran shi da babban malami a Central Bank Abuja, kuma ya fita wannan kalaman ya cewa kuma ya koma cewa yan izala suna kafirta al'umma, yan ahlu sunna suna kafirta al'umma. Bai kamata yin haka kuma ya yi tuka da warwara.
Ba damuwa insha Allah, duniya za ta ji yanzu. Mun gode sosai.
To muna fata Ubangiji Allah ya shirye su da wannan irin kalaman nan.
Amin ya Rabbi, amin ya Rabbi.
Ya kana kafirta al'umma ba haka ke ba. Insha Allah dai Ubangiji Allah ya fahimta daga baki da. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Babu dama, mutum abun da ya ga dama zai faɗa. Amma insha Allah ta'ala duniya za ta ji yanzu gaba ɗaya. Na farko, kalmansa cewa wanda baya maulidi ba musulmi ba ne. Wannan kalmar kenan na ɗaya. Zan kawo waɗanda ba sa maulidi, har Ahmad Tijjani baya maulidi. Har Ahmad Tijjani baya maulidi. Sannan kuma zan kawo inda ya ɗauki wannan maganar. Na san a wajen wa ya ɗauka wannan maganar.
To in kai ka cika namiji, kai ka kawo mana, ka damu kanka da rubutu. Yau na ga ka rubuta kusan so biyar zuwa shida. Kana da takura kanka dan tarikar Tijjaniya. Tunda kai har ka rubuta sunanka dan tarikar Tijjaniya, gidanku ne kenan. Gidanku ne kenan. Ka bugo mana ka kawo gurin. Ka ce a littafi kaza Shehu Ahmad Tijjani ya yi maulidi, ka bugo in ka isa. Na fi ka sanin gidanku ne? Na fi ka sanin gidanku ne? Tun da aka haifi Shehu Ahmad Tijjani bai taba yin maulidi ba. Maulidi daidai 80 ya yi, shekara maulidi 80, Rabiul Awwal guda 80 ya yi a duniya. Ba wanda ya yi maulidi a ciki. In kai ka cika namiji, har da shugabannin ku, ku kawo gurin. Gani a zaune a gurin. Ka je mutum banza a gefe. Sannan kuma jama'a, kamar yadda muka faɗa, kun ga da malamin nan ya faɗa, akwai inda ya ɗauka. Akwai inda ya ɗauka, akwai malaminsa da ya koya masa wannan maganar. A littafin At-Tuhfatul Murdiya, a littafin At-Tuhfatul Murdiya shafi ta 30 na Muhammad Jamaluddin, malaminsa yake cewa, nassal fuqaha'u ala kufri tariki al-maulidin nabawi. Yace nassal fuqaha'u, malamai fiqhu sun nassanta ala kan kufuri tarikihi, kafircin wanda ya bar maulidi, li ish'arihi bi adami hubbihi lahu alaihi salatu wassalam, don yadda ya ji ko ya nuna wa duniya cewa shi bai son annabi, tunda baya maulidi bai son annabi. Wa haisu anna amal al-maulid, don aikin maulidi unu'ikida alaihi al-ijma', an ɗaura mata ijma'i akai min al-a'imma, daga shugabanni da malamai da suka gabata, allazina fadluhum fil ummati sha'a, waɗannan da falalansu a cikin al'umma ya yadu, ya yawaita, duniya ta san su da falala, sun tabbatar da, sun yi ijma'in cewa aikin maulidi shine son annabi. Falitarikihi ma'al qudrati alaihi, duk wanda zai iya yin maulidin tukunna ya kiyaye, alaihi al'azabul muhin. Lalle a kansa akwai azaba na wulakanci, azaba na kaskanci, li ibda'ihi bittiba'i ghairi sabil mu'minin, don ya kirkiro wani tafarkin da ba na mu'minai ba. Yanzu wannan malamin haka ya faɗa, malamin ku ne. Malamin ku ne mai cewa wanda ya bar yin maulidi kafiri ne. Don maulidi ish'ar ne na son annabi, to kuma ya nuna duniya shi bai son annabi. Kaga a nan ya cubo ya ɗauka ya fita ya faɗi wannan zancen na cewa wanda baya maulidi kafiri ne. To amma duk wanda ba masalan ba ne. Zan kawo, zan lissafo malaman tarikan Tijjaniya sama da mutum 100 ko 200 ma zan kawo su. Ba su taɓa yin maulidi ba, kuma a kan su suka shimfiɗa tarikan Tijjaniya. Su suka shimfiɗa Tijjaniya har yau har gobe. Baka isa ba ka yi Tijjaniya in ba takunsu za ka bi ba, to su ka rayuwa su kakaf ba su taɓa yin maulidi ba. Su makafirai ne, ba sa son annabi ne. Zan shiga zawiya, zan shiga zawiya, littafi daga zawiyanku, wanda malaman zawiya suka haɗu suka rubuta, suka sa sitamfi, suka yada wa duniya, sun yi tarifin me maulidi. Sai mu duba tarifin da suka yi shine tarifi ko tarifin wannan malamin da ya kirkira shine tarifi, da yake cewa son ka zuci shine maulidi. Nawa daga kafuran da suna son ma'aiki, suna ƙauna annabi, amma ba su musulunta ba. Musulunci fa abun da zai shigar da kai shi zai fitar da kai. Abun da zai shigar da kai musulunci, to shi zai fitar da kai daga musulunci. Kafiran da akwai suna ƙauna annabi, amma hakan bai shigar da su musulunci ba. Ka gani? Son annabi wajibi ne, son annabi farilla ne, ƙwarai na gaske, wannan wani babi ne daban. Amma maganan cewa wanda bai son annabi kafiri ne, dara ta ci gida wallahi, dara ta ci gida. To mu zo kan littafin ku da ya fito daga zawiya. Daga zawiya ya fito littafin ku wanda Isa ibn Abdullah ibn Mani al-Humairi ya wallafa, ya kira shi da Bulugul Ma'mul fil ihtifa'i wal ihtifali bi maulidin Rasul sallallahu alaihi wa sallam. Wannan littafi daga zawiya ta fito wallahi, daga sitamfi ɗin zawiya ta fito. Sai ya ce al-maulidu ma'anahu lugawi. Al-maulidu ma'anahu lugawi, lugawi.
Ma'anan maulidi a luga, a yaren Larabci, ya ce waqtul wilada, lokacin haihuwa shine maulid, au makanuha, ko kuma waqtul wiladati au makanuha, inda aka yi haihuwan shine ma'anan maulid a Larabci, shine ma'anan maulid a Larabci. Haka kuka rubuta. Sai kuma ce wa amma fil istilahil a'imma, kaji kalmar a'imma, fi istilahil a'imma, ya ce amma maulidi a istilahin malamai shugabannin addini, fa huwa shine ijtima'un nas, taruwan mutane, wa qira'atu ma tayassara min alqur'anil karim, karanta abunda ya sawwaka daga littafi mai girma, wa riwayatu al-akhbar al-warida fi wiladati nabi min al-anbiya aw wali min al-awliya, ko kuma a karanta wa al'umma riwayan da aka ruwaito kan haifuwar wani annabi daga cikin annabawa ko wali daga cikin waliyai, wa madhihim bi af'alihim wa aqwalihim, da kuma jinjina musu da yaba musu cikin ayyukansu da maganganunsu, shine ma'anan maulidi. A littafin nan shi da kansa da ya ga wannan zancen sai ya kawo marja, sai ya ce I'anatu Talibina. A littafin I'anatu Talibin, juzu'i na 3, shafi ta 361, a nan aka samu maganan tarifin maulidi. To don girman Allah, waye daga cikin malaman tarika wanda ya yi tarifin maulidi shine cewa son annabi a zuci shine maulidi? Muna so duk don tarika, don girman Allah, ya yi wa Allah, ya yi wa annabin Allah, ya bugo ya kawo mana inda aka yi tarifin maulidi cewa son annabi a zuci shine kaɗai kawai maulidi. Malami guda kawai daga cikin malamanku a kawo mana. Kaga ɗaya daga cikin littafin da zawiyanku ta fito, daga hannun shugabannin ku ta fito, sun yi tarifin me ma'anan maulidi, ba wannan dan da yake faɗi shine ba. Kaga tabbacin wannan yana da dasisa cikin abin da yake faɗi. To sai mu dawo ta biyu. Na ce a tarikan Tijjaniya ba maulidi. Zan kara faɗa, a tarikan Tijjaniya babu maulidi, babu maulidi, babu maulidi. Wanda ya isa ya ci kaɗan tarikan Tijjaniya ne, don girman Allah ya kamu inda aka samu maulidi a tarikan Tijjaniya. Na ɗaya, Shehu Ahmad Tijjani ya rayu a duniya kusan shekara 80. Ya rayu a duniya kusan shekara 80, don an haife shi a shekara 1150 bayan hijira sallallahu alaihi, bayan hijiran annabi. Ya yi wafati bayan hijira da shekara 1230. Kaga shekara 80 ne, ya rayu shekara 80. To a shekara 80 zai samu watan Rabiul Awwal so 80 ko so 79. Yana da watan shekarar maulidi, watan maulidi a rayuwarsa cikin shekara 80 zai samu so 80 ko so 79 ya rayu ya ga watan maulidi. Amma billahi azim ba wanda ya isa ya kawo inda Ahmad Tijjani ya yi maulidi. Ba wanda ya isa ya kawo inda Ahmad Tijjani ya yi maulidi. Ni na cewa babu inda Ahmad Tijjani ya yi maulidi. Ahmad Tijjani bai yi maulidi ba. Baban Ahmad Tijjani malami ne, kamar yadda ku kuka faɗa. Kuce baban shi Ahmad Tijjani malami ne, bai yi maulidi ba. Maman shi Ahmad Tijjani malama ce, kuna kiranta Umma Tahira, haka kuke kiranta Umma Tahira. Malama ce, tana koyarwa garin ta santa. Kwata-kwata ba ta taɓa yin maulidi ba rayuwarta. Tambaya ga 'yan tarikan Tijjaniya, yaushe Ahmad Tijjani ya yi maulidi? Yaushe baban Ahmad Tijjani malami ne, a hannunsa ya fara karatun Qur'ani, yaushe ya yi maulidi? Mahaifiyar Ahmad Tijjani Umma Tahira, yaushe ta yi maulidi? Ku amsa mana. Ku dawo kan Muhammadul Kubra, yaro ɗan cikin Ahmad Tijjani, yara Muhammad guda biyu ne.
Yana da Muhammad Babba da Muhammad Karami. Bayan Shehu Ahmad Tijjani sun rayu har sun zama malamai a duniya, ba su taɓa yin maulidi ba. Ba su taɓa yin maulidi ba. In wani ya isa ya kawo gurin, ba su taɓa yin maulidi ba. Mu zo kan Aliyu Harazimi. Babu daga malaman almajiran Ahmad Tijjani wanda ya kai Aliyu Harazimi. Dukkan ɗaliban Ahmad Tijjani, wallahi ba wanda ya kai Aliyu Harazimi. Bai taɓa yin maulidi ba. Bai taɓa yin maulidi ba. Sannan har yanzu mu dawo kan Muhammad bin al-Mushri. Muhammad bin al-Mushri wannan na'ibi ne daga masallacin zawiyan Ahmad Tijjani. A lokacin da Ahmad Tijjani yana raye, shi ne yake limanci a masallacin zawiya Muhammad bin al-Mushri. Wani dalili ya hada su da Ahmad Tijjani, Ahmad Tijjani ya kore shi a garin su. Ya yi shekaru da dama a gaban Ahmad Tijjani, bai taɓa yin maulidi ba. Sannan mu dawo kan Umaru Futi, bai yi maulidi ba, duk da shi bai karanta a gaban Ahmad Tijjani ba. Gashe Muhammad At-Tijjani wanda shi ya koyarwa Ahmad Tijjani Qur'ani. Shi ya koyarwa Ahmad Tijjani Qur'ani daga farko zuwa ƙarshe. Ya fara daga a wajen mahaifinsa, bai karasa ba, a wajen Muhammad At-Tijjani, a Sheikh Muhammad At-Tijjani, a gurinsa Ahmad Tijjani ya karanta Qur'ani. Wannan bawan Allah bai taɓa yin maulidi ba. In akwai wani namijin da ya isa ya kawo gurin. Akwai a Sheikh Al-Mabruk Ibn Bu'afiya At-Tijjani, wanda a gurinsa Sheikh Ahmad Tijjani ya karanta littafin Ahadari da Mukhtasar da Risala, kamar yadda yake cikin Jawahirul Bayani, juz'i na farko ko mukaddima ma, kafin ma juz'i na farko, babin farko ne, a babin farko kuma fasalin farko ne. Wannan malami da ya koyarwa Ahmad Tijjani Ahadari da Mukhtasar da Risala bai taɓa yin maulidi ba. Haka na kuma At-Tayyibu Sufyani. At-Tayyibu Sufyani babban malami, almajirin Ahmad Tijjani ne, mai littafin Al-Ifadatul Ahmadiyya. Shi ya wallafa littafin Ifadatul Ahmadiyya. Babban almajirin Ahmad Tijjani ne, bai taɓa yin maulidi ba. A littafin Kashful Hijab, zan dunkule muku, Sukairi ya kawo almajiran Ahmad Tijjani mutum sama da 200 wanda suka haɗu da Ahmad Tijjani ido da ido, gaba da gaba suka haɗu, suka san wane ne Ahmad Tijjani, mutum sama da 200, babu wanda ya taɓa yin maulidi. Akwai wani riwaya guda ɗaya wanda ba zan faɗe shi ba, wanda in ya isa ya kawo, wanda namiji ne ya san gidansu, yana kawo zan masa kof ɗaya kansa wallahi. Akwai riwaya guda ɗaya akan almajiran, daga cikin almajiran Ahmad Tijjani, wai akwai wanda Ahmad Tijjani ya yi maulidi. Na san gurin, kuma insha Allah ta'ala kila ma zan tura al'umma a comment, zan tura musu insha Allah. Idan wani ya zo ya yi karambani ya ce shi ya san riwaya, in ya kawo gurin zan masa kub ɗaya. To kaga waɗannan gaba da kakaf ba su taɓa yin maulidi ba. Ga mutum sama da 200 ba wanda ya yi maulidi. Ga Ahmad Tijjani bai taɓa maulidi ba. Baban Ahmad Tijjani bai taɓa maulidi ba. Mahaifiyar Ahmad Tijjani ba ta taɓa yin maulidi ba. Aliyu Harazimi bai taɓa maulidi ba. Almajiransa kakaf ba wanda ya taɓa maulidi, na kusa da na nesa kaf ba wanda ya taɓa yin maulidi. Babu wanda ya taɓa maulidi. In ka cika namiji ka kawo littafin mu gani, ba inda ya yi maulidi. To sai na muku tambaya, shin Ahmad Tijjani kin annabi yayi da bai taɓa yin maulidi ba? Bayan ku kuka ce duk wanda zai iya yayi tukunna bai yi ba kafiri ne. Shi Ahmad Tijjani kafiri ne? Tunda yana daman da zai iya yayi maulidi tukunna bai yi ba, shi kafiri ne? Kafiri ne shi? Bai taɓa yin maulidi ba? Mantawa yayi? Ya jahilci maulidi ne? Ya jahilci maulidi ne bai yi ba ɗin? Ko don ya san babu a addini shi ya sa bai yi ba ne? Sannan na uku, ƙofa ne zan dan buɗe kaɗan ga mai kira wanda zai iya ya ce mun kaga na ga wani ya rubuta kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi, wai ya raka wannan aya matsayin maulidi. To a cikin Jawahirul Ma'ani, juzu'i na farko, babi na uku, fasali na farko, Sheikh Ahmad Tijjani halinsa Kur'ani ne, ba abun da daga Kur'ani ya bari. Yi na yi, bari na bari, kaf na Kur'ani ya yi aiki da su. A Kur'ani ba abun da aka ce kai Shehu bai yi ba. Ba abun da aka ce ka bari Shehu bai bari ba. Babu shi, in ji Ahmad Tijjani ne, haka aka rubuta. To shin wannan ayan kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi bai gani ba ne? A Kur'ani babu ne? Sallakewa ya wuce? Ko ya jahilci ne ayar ne? Yaya? Muna tambaya ga 'yan tarikar Tijjaniya, idan Ahmad Tijjani ya yi maulidi, duk da ba za ka yi ka kawo ba, idan ma ya yi, in ka ya yi, me ya rubuta, me a ina aka yi, a zawiya ya yi, me ya rubuta a maulidin, me ya yanka, wace saniya, wani rago, wani akuya ya yanka a maulidin annabi, a kawo gurin. Me aka ci aka wasa, wani kasida ya yi ne a wajen maulidi ne, a kawo gurin. Kaga wannan maganar karkarewa na ita, na karkare zancen ne. Na dunkule maganar tarifin malaman da suka yi magana akan maulidi, tarifin maulidi. Amma insha Allah ta'ala akwai abu da aka jingina wa Abubakar da Siddiq wajen tarifin maulidi, wanda ya saba ma wannan da ya faɗa, wanda ya yi daidai da wanda aka samu kaza ga zawiya. An jingina wa Umar ibn al-Khattab akwai shi, an jingina Usman ibn Affan akwai a gaba yanzu haka, an jingina wa Ali ibn Abi Talib, kai dungurungum har ma jingina wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wai suka ce Annabi ya ce, man anfaqa dirhaman fil maulidi fa ka'annama hajja 70 hajjatan. Wai Annabi ya ce duk wanda ya ciyar a wajen maulidi to daidai yake da ya hajji guda 70. Haka aka rubuta littafi. Kaga har Annabi ba su bari ba sun masa kirkira. To idan me ma'ana man anfaqa dirhaman fil maulid? Idan maulid son zuciya ne, wani yanka za yi masa, wani ciyarwa za yi masa? To kaga wannan maganganu duk da yawa ne nan gurin na karkare su, akwai abubuwan da ban faɗa ba tirim, kuma zan faɗe su insha Allah ta'ala. Layi abu ne duk ɗan tarika ya kira, dan girman Allah ba zagi, ba cin mutunci, ba sharri, ba kage. Kai magana ta ilimi kawai. Shin a tarikar Tijjaniya akwai maulidi? Shin Ahmad Tijjani taɓa yin maulidi? Kawo gurin kawai. Kar kai zagi, kar kai komai, faɗi gurin kawai. Ka ce ya yi a guri kaza ne, sai mu yi magana a kai. Me tarikan Tijjaniya? Tarikan Tijjaniya ya sha bamban da mazhabi. Misali, idan na ce da kai abu kaza mazhabin Malikiya abu kaza ne, to in na ce mazhabin Malikiya, ɗaya cikin biyu nake nufi. Ko abun da Imam Malik ya faɗa da kansa shine mazhabin Malikiya, ko kuma abun da shi bai faɗa ba, kila bai masani ba, amma da yawa daga mabiyansa sun faɗa, sun sai a kai, shine ma'ana Malikiya. To shi tarika Tijjaniya ba haka take ba. Idan ce maka tarika Tijjaniya, kawai abun da Ahmad Tijjani shimfiɗa ne, shine kaɗai kawai tarika Tijjaniya. Abun da Ahmad Tijjani bai shimfiɗa ba, ba a kiran shi da tarika Tijjaniya wallahi. To ina namiji, ina kuke? Ku zo ku kawo mun shimfiɗan Ahmad Tijjani a Maulidin Nabawi. Ga layin waya a buɗe. Layin waya a buɗe ne, a kira. Ta WhatsApp za ka kira, call center, duk a buɗe ne, ka bugo ka kawo gurin. Bismillah. Ga fili ga doki. 070 48 45 38 20. 070 48 45 38 20. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yawwa, muna magana da wa? Muna magana da wa? Muna jinka, muna magana da wa?
Kana Idris ne.
Malam Idris. Bismillah, me so ka jinka dan uwa?
Idris Muhammad Abba, almajirin ka da ɗalibin ka ne, Allah ya saka alheri.
Amin, Malam Idris, amin ya rabbal alamin, amin ya rab.
Allah ya kara wa ilimi.
Amin, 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 Malam Idris, wallahi na gode sosai.
Allah ya karɓa ka, Allah ya karɓa ka.
Amin, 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 jazakumullahu khairan.
Jazakallah, wallahi ina son ka don Allah.
Alhamdulillah, Allahu akbar. Ni ma yana ƙauna ka har ga Allah, Allah ya haɗa mu cikin aljannan firdausi.
Allah ya saka lafiya.
Amin, na gode sosai. Akwai maganganu da kuka jingina wa Junaidu, akwai shi a gabana, zuwa ga Fakhruddin Arrazi, akwai a gabana shi ma, duka akwai su. Sannan akwai wanda kuka jingina wa Al-Hasan al-Basri, akwai shi a gabana, dukkan su akan maulidi ne, akan wannan kalma ta maulidi. Akwai wanda yake daga Asir Suksi, ko Asuruksi, wani na makamancin haka, sunansa ba daɗi, shi ma malamin ku ne, akwai mazancensa a wannan gurin. Akwai wanda kuka jingina wa Jalaluddin Suyuti, akwai kuma irin Imamu Shafi'i alaihi rahmatullah, gaba da kuma maganganunsa kuka faɗa akan tarifin maulidi da kuma abun da ake a gurin. Insha Allah ta'ala za mu faɗe shi in Allah ya yarda. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akramakallahu.
Dan uwa, yana gaisuwa.
Ya gajiya?
Alhamdulillah, sai godiya.
Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To Allah ya taimaka, Allah ya taimaka.
Amin,
Na ce bari mu gaisuwa ne, Allah ya taimake mu.
Amin, na gode sosai. Amin, na gode sosai.
Allah ya saka da
Amin, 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 jazakumullahu khairan. Abun da ka yadda tun da can kuna bautan Allah da shi, na ce Shehu bai taɓa yi ba, bai taɓa yi ba, ku kira ku kawo gurin. Ina hujja? Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, akramakallah.
Ahlan. Sannu ka da zuwa, dan uwa.
Akramakallah.
Ya ne? Ka ya san ke ko? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na muna magana da wa?
Da Usaini.
To Usaini, daga ina?
Gomari.
Bismillah, me tsokacinka?
Ya yau?
Hello.
Masha Allah. Ni shawara na da wannan topic ɗin naka.
Shawara za ka bayar? Bismillah.
Maudu'in idan karatun nan da ake gaskiya bai dace ba.
Shi tara.
Mutane addini su san abin da suke ba irin ɗauko.
Okay, ba addini ba ne?
Tana da ƙishirwan san addini.
Maulidi ba addini ba ne?
Menene hukunce
Maulidi ba addini ba ne? Ina tam, hello, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Maulidi addini ne ko ba addini ba ne? Eh? Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam. Allah gafarta malam, barka da dare.
Dan uwa, ya yau?
Ya karatu da aiki, ya fama da al'umma?
Alhamdulillah, ya ayyuka, ya zafi?
Alhamdulillah, na ga kana karatu, sai nake so na kira ka, amma kuma ina ta kira lamba tana dawo min ba busy, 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 mutane sun yawa.
Ayya, Allah sarki, sai yanzu ka samu ya shiga.
Ok, ana karatun ko kuma an kare ne?
Yanzu haka muna kan yi ne.
To Allah gafarta malam.
Na'am.
Ina ga ka ji clip ɗin audio Sheikh Ibrahim Makari akan wannan magana da farkon sa har ƙarshe?
Kwarai kuwa.
Akan tambayar da aka mara akan maulidi.
Kwarai, ni karatu ma kusan awa 3 ne waye dukan. Ko ba shi ne ba?
Ba na jin ka sosai, kace me, Allah gafarta?
Karatu ma kusan awa 3 ne ko?
Ka ji shi sosai daga farkon shi har
Shi na ce maka karatu ma kusan awa 3 ne, shi ne tabbacin na sani kenan ai. Na ɗaya kenan.
To,
Kana ji? Ka saurara mana, ba kai saya mana. Saya mana. Ka saya, yalla boy. Ka saya mana, ba kai tambaya ba.
Maulidi menene maulidi? Duk kayan murna da samuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine maulidi.
To.
Duk wanda ya yi bakin ciki akan wannan yake magana. Duk wanda yana bakin ciki akan wannan baya farin ciki da samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akan wannan yake magana, Allah gafarta.
Assalamu alaikum. Ka me maulidi?
Na'am.
Ka ce me maulidi?
Murna da samuwar wani abu.
A wani littafi ka karanta?
Na'am.
A wani littafi ka karanta wannan din?
Kace me, Allah gafarta?
A wani littafi ka karanta wannan shine maulidi?
Kace me, Allah gafarta?
A wani littafi ka duba cewa murnan nan shine maulidin?
A'a, ko ban duba littafi ba mai, amma larabcin ma ai abin da ya nuna kenan.
A'a.
Kalmar maulidi ne.
A'a, a larabci ba haka ba ne maulidi.
To Allah gafarta, ina neman sani, a sanar da ni me kake nufi.
A littafin Tijjaniya.
Na'am.
A littafin tarika Tijjaniya mai suna Bulugul Ma'amul. Kana jina?
Na'am, Allah gafarta.
Littafin tarika mai suna Bulugul Ma'amul.
Ya haƙuri, Allah gafarta, bari in kashe ƙara kiran ka, bana jin ka wallahi.
Abinda baka sani ba shine kake kira har kana magana a kai. Ka kira. Kira, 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 kira. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yawa, muna magana da wa?
Na.
Ina magana da wa?
Sunana Yahaya Sahabi Assankawi.
Yahaya Sahabi Assankawi.
Eh, ina kiran ka daga nan Kano a karamakallahu.
To Yahaya, ina marhaban da zuwan ka, me sokacinka?
Eh, a karamakallahu, na ji kana ta magana akan abin da ya shafi maulidi.
Eh, ƙwarai kuwa, magana biyu nake magana a kai.
Kuma kana magana akan cewa Maulanmu Shehu Ahmadu Tijani radiyallahu ta'ala anhu bai ba.
Bai taba yin maulidi ba, haka kuwa.
Kuma kana magana akan Maulanmu Sheikh Aliyu Albarrada shi ma bai ba.
Aliyu Harazimi ba?
Harazimi Albarrada ba.
Haka ba ma shi kadai ba ma, gaba ɗaya ɗalibansa 200 da saman nan duk ba wanda ya taba yin maulidi.
To nace a karamakallahu, kai
Saya tukunna, ka yadda hakan ne?
Wacce hanya ce kai matafiyarka?
Saya tukunna mana.
Kai dan izala ne ko dan menene?
Saya tukunna, ka yadda ne?
Wane ne magabacinka a hanyar da kake kai?
Ka yadda hakan tukunna yanzu? Ka saya yanzu wannan, ka yadda ne ka sallama mu wuce gaba.
Na?
Wannan ka sallama ne sai mu wuce gaba, ka sallama.
Ban ji ba.
Wannan din ka sallama ne sai mu wuce gaba.
Ba na jin ka sosai. Kace me?
Wannan din ka sallama ne sai mu wuce gaba.
Ta ne maka kai din wane ne magabacinka a wannan tafiyar da kake yi?
A'a, saya ka sallama, ai
Ma'ana abin da nake so na fahimta a nan, kai dan izala ne ai ko?
Saya mana, ba kai nace Shehu bai yi ba, Aliyu Harazimi bai yi ba, ba haka na faɗa ba?
Na ce ka faɗi cewa Aliyu Harazimi Albarrada radiyallahu anhu bai ba, Shehu Ahmadu Tijani radiyallahu ta'ala anhu mai ɗariƙa bai ba, ko ba haka faɗa ba?
To sun yi ne?
To abin da nake so tambaya a nan, aka ɗan izala ne ko ɗan menene?
A'a, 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 ka saya Ba ruwanka, sun yi ko ba su yi ba.
Ai wannan abin da nake so in tambaya, akaramakallahu, kai ɗin nan fa almajirin Ibnu Taymiyyah.
Ban ki ba fa, sun yi ko ba su yi ba.
Kafin ma ka fara kalubalantar wani gida, sai ka fara kalubalantar gidanka.
Ban ki ba, ban ki ba, ka tsaya, Shehu yayi.
Na Ibnu Taymiyyah, kaga zaka ga a shafi na 297 zaka ga yana magana yana cewa fata azimul maulidi wattikhaduhu mawsiman qad yaf'alu ba'dun nasi wa yakunu lahu fihi ajrun azimun li husni qasdihi wa ta'zimihi li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kaga yana magana akan cewa duk mutumin da yayi maulidi da kyakkyawar niyya don girmama sha'ani da lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wata'ala zai ba shi lada, Ibnu Taymiyyah.
To kaga kai yanzu kai da kake da wannan a gidanka, babban shehin da kake takama da shi ya faɗi wannan, amma saboda rashin kunya irin taka wai ƙoƙari kake ka tafi wani gidan wai ka ce babu kaza, babu kaza, babu kaza, kuma alhali kai baka da hujja. Kaga kamata ka fara kare wannan, shi wannan da ya faɗi wannan me matsayinsa a gurinka, me hukuncinsa? Abinda muke so mu fara ji tukunna ke.
Ka gama?
Ina jin ka.
Dan Allah kai magana yau, na ji kai zagi, na gode maka zagi, ni ba rama da wannan zagin ba. Na yadda, Allah ya saka maka da alkhairi. Amma mu yi magana ta ilimi.
Allah ya saka da alkhairi. Amma dai a dinka
A'a, saya, saya, saya mu yi magana. Saya mu yi magana.
Wato idan kana so ka yi Ka fara gyara matsalar
Ka saya mu yi magana. Na yadda Ibnu Taymiyyah da ka fara ba zan yi magana a kai.
Ibnu Taymiyyah.
Zan nuna maka baka gane Ibnu Taymiyyah ba.
Idan ka duba shafi na 200 aka gaya ma da 97, za ka ga ya yi magana, ya tabbatar da yin maulidi abu ne mai kyau matakar za a yi don girmama sha'anin da lamarin
Ikon Allah. Na yadda, ka saya, zan nuna maka baka ga ikon Allah ta bara ka saya ba.
Aliyu Harazimi Albarrada bai ba. Dan me ka fara kare wannan, me matsayin wannan kai a gurinka?
Ka gama magana ba?
Eh.
Za ka saurara ko ba za ka iya ba? Za ka yi ka sai ka saurara? Ya ka gudu fa? Ya ka gudu? Eh, ina ka tafi ka gudu fa? Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na magana da wa?
Allah shi gafarta malam, ina gajiya?
Lafiya dan uwa, ya ayyuka?
Ya fama da hujumi da difa'i?
Alhamdulillah, sai gode ma Allah muke.
Kana magana da Nuruddin Tukur Numan Almadani.
Nuruddin Almadani.
Eh.
Marhaban da zuwa, me so ka ce ka dan uwa?
Muna jin daɗi da ƙoƙari da kuke ta yi a wajen difa'i na sunna, Allah ya ƙara muku ƙarfi.
Amin ya rabbal alamin, amin ya rabb.
Kuma shi ya yadda tukuna ma wanda yake jaɗin a matsayin cewa maulidin ibada ne.
Yawwa.
Idan ibada ne sai mu saka shi a cikin auzanul ibada.
Sai mu ga akwai ko babu.
Yawwa, taimaka mana sababul ibada, jinsul ibada, kaifiyatul ibada, zamanul ibada, makanul ibada, sai mu san wa'annan.
Allahu akbar.
Idan muka samu wa'annan to shikenan, babu wani abu mai wahala ciki, ba maganar Ibn Taymiyyah ko kuma batun maganar wai a'a Albani ko maganar waye ba ne, a'a ana magana ne idan har ibada ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kawo shi a matsayin wannan, ai an masa babu, kowane ibada an masa babi, hatta shiga banɗaki akwai babu dukurul khala.
Kwarai kuwa.
Akwai kuma babul damul hayy.
Na'am.
An yi babul azan wal iqama.
Akwai kuwa.
Yanzu shi maulidi bai samu darajar da za a yi masa babi a cikin wani littafin fiqh ba ko guda ɗaya?
A'a, an yi sa babu ai.
To kaga ya kamata a ce tun da darajar maulidin ya kai wanda ya kamata a ce an sama masa babi a cikin mazhabobi na fiqhun nan da muke da su a guda huɗu wanda ake ji da su a yanzu.
Albishirinka. A littafin Jawahirul Ma'ani.
Na'am.
Daga bango zuwa bango ba magana maulidi.
Babu maganar maulidi.
Ba babin maulidi.
Ba maganar maulidi, yanzu ruwa ya kare ma dan kada ne.
Kwarai kuwa.
Irin ɗariƙa na da ne analog, duk abin da ka faɗa kawai a ce maka eh, yanzu zamanin da na social media, duk abin da ka faɗa sai an shiga internet an binciko kuma a mayar maka da raddi. Ba batun magana duk abin da ka faɗa a yi shiru kamar gawa a gaban mai wanke shi.
Wallahi kuwa. Allahu akbar. Lalle hakan.
Saboda hakan nan su kawo hujja, in suka kawo hujja shikenan sai a ci gaba.
Shine kaɗai kawai.
Muna fata Allah kuma ya ƙara muku daraja. kuma ku ci gaba da wannan aiki da kuke yi.
Amin ya rabbal alamin. Amin wallahi. Kai na yi farin ciki da Amin amin.
Allah ya taimaka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hayya wa alaikum assalam wa rahmatullahi, hayyakum Allah, barakallahu fikum. A littafin Jawahirul Ma'ani ba babin maulidi, ba fasalin maulidi, ba ko kalma guda ɗaya na maulidi, babu. Mantawa yayi. Shehu Ahmad Tijani mantawa yayi. A cikin littafin Rimahu, wanda shine mai matsayi na biyu, yana biye da littafin Jawahirul Ma'ani ne, ga girma ga matsayi a gurin ku. Ya kawo fasali kusan 90 da wani abu ko 80 da wani abu, duk a cikin ba maganan maulidi. Shi ma mantawa yayi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam barka.
Barka dan uwa, ya ayyuka?
Ya lafiya kalau dan uwa. Ya ƙoƙari, ya ƙoƙari da jama'a.
Alhamdulillah, sai godiya nake wa Allah.
Gaskiya kuna fama wannan watan kam, na san cewa akwai fama tunda na gani kai magana nace to wannan sai a hankali.
Lalle kuwa, lalle kuwa.
Wanda kuma ya kira ya ce a saurara a yi masa bayani ya gudu. Ya kamata ya tsaya ya ji karatu yadda ake yi, ba wai kawai ka zo ka yi hayaniya ka tashi ka tafi ba.
To kaga da ya yi hayaniya kuma ya gudu masa bai tsaya ba.
Ya gudu wallahi, ya gagara tsayawa a bashi amsa, ya zo ya hayaniya ya tafi.
To ka gani ba?
Wallahi Ubangiji Allah ya saka da alheri.
Amin ya rabbal alamin. Na gode sosai wallahi. Amin, jazakumullahu khairan.
Godiya muke, Allah ya kara.
Amin, amin. Nace a littafin Rimahu babu 55. Babu 55 a fasali kai 55 ba ko guda ɗaya fasali maulidi. Shi ma Umaru Futi mantawa ya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina magana da wa?
Akramakallah.
Na'am.
Birema mana jin da morotin.
Yo ayya aye.
Program ruena ala da yi muku azunyar kamin da ce ala suna ta wasu.
Amin ya rabbi wallahi. Amin ya rabbi bai.
Aye aye aye. Kuma ro yin karai kusan ala da yi suna hafsu ala ne ga wannan hafsu.
Amin. Amin ba gare Amin ba gare ma.
akrama alai mu disra.
Amin wallahi. Amin ya rabbi.
Masha Allah.
Barakallahu hayyakum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barkan ka da warhaka, ina gajiya aiki?
Barkan ka da warhaka dan uwa, ya zafi a wajenka?
Lafiya alhamdulillah.
Ina magana da waye?
Kana magana da Umar Alhaji Bukar daga Cameroon.
Umar Alhaji Bukar daga Cameroon.
Daga Cameroon, Umar Alhaji Bukar.
To Malam Umar, me sokacinka?
Abin da kake so tambaya shi ne kana cewa yin maulidi ba bai wajibta ba.
Haka na faɗa, ka ji haka kuwa?
Akan maulidi nake son yi tambaya.
A to ba tambaya za ka yi ba, sai ka fahimci me muke magana kai tukunna.
Ma na fahimci abin da kuke magana a
A to ai ka faɗi wani abu daban, ka faɗi ka faɗi
kariya da mutanen da suke maulidi ba su bi sunna ba.
A'a, ban faɗi haka ba dan uwa, ka saurara tukunna mana. Ka kalla kan page.
To akan me kake magana kenan?
Yawa ya kamata sai ka fahimci abu tukunna sai ka bugo kai tambaya. Na farko.
Na fahimci ka ba na yanzu ma kana magana ba.
To shine ka kaje ka fahimta amma kuma kana faɗi wani abu daban fa.
Kai kana cewa abin ba bai zo ibada ba, wani waye wayan ka wannan, ka je ka gyara kalmar abin da zaka faɗa ka fita social media har duniya ka fara magana mana. Kai da kana faɗa ma baka san ma ya sunan ka ba.
Yaushe na faɗi haka tukunna?
Sannan da kake ka dogara da annabi ba sallan kalma yana zai tafi ne. In ba sunan annabi a cikin
Ka saya, ka saurara, ka saurara, ka saurara, ba ka bugo za ka yi bayani.
Za ka yi ba.
Ka saurara mana, ba ka bugo za ka yi bayani ba.
Balle ka ce don annabi a yi maulidi wai ka fita ka ce gwanda ka ji abin da kake yi.
To ka gama?
Gama ba, ban gama ba.
To ka gama, yana jiran ka.
Da ce ne nan ina Nigeria ne, wallahi za mu zauna abin da kuke so nan za mu zauna mu yi mukabalan da kuke
To ba ka bugo yanzu ba, ka sai mu yi mukabala mana.
Mun san abin da haka kana wa malaman mu rashin kunya ne, dan sun bar ka sun san abin da kake jahilci ne yasa ka kake yi, shi yasa ba sa ma magana.
To tunda yanzu kai malami ne ka bugo, ka sai mu yi mukabala mana to.
Eh?
Tunda kai malami ne tun kuma ka bugo, ka sai mu yi mukabala mana. Eh?
Shine nake cewa.
Yawwa, to ka saurara.
Amma in
Karatun mu akan abu biyu ne, ka saya, ka saya, ka saya, ka saya in fara maka.
Kake da ko a intanet ɗin
Eh, to ka saurara in gaya maka abin da muke karatu akai. Nace Ahmad Tijjani bai taba yin maulidi ba. Mahaifinsa bai taba yi ba. Babansa bai taba yi ba. Almajiransa 200 ba su taba yi ba.
Ahmad bai taɓa yin maulidi ba. Kana cewa Aliyu Harazimi ya yi maulidi ne, ba su yi maulidi. Kai ya za a yi ka cewa mutum ga a cikin gidansa ka ce masa ga inda yake yoyo a ɗakin ka, ai ba ka yi ba.
Gidanku ne ba? Tunda gidanku ne suka fada gurin mana. Tunda gidanku ne ka fada gurin.
Sirrin Tijaniya, amma kai kana cewa kan kai ka san da cewa ba Tijani kai ina ma ilimin ka ma yaushe ne ya kai ilimin sun za ka ce ba har za ka iya fahimtar larabcin Jawahirul Ma'ani.
Ni ban ja kalma ba fa, ban ja ko kalma guda na karanta ba, na ce babu ne fa, ba ma karanta wannan ya ba. In kai ka isa akwai ka kawo gurin.
Me?
In kai ka isa akwai gurin ka kawo, ni ko kalma ɗaya ban ja ba. Bari muka ce ban iya larabcin ba, kai da kai larabcin kawo gurin.
Na?
Kawo gurin.
In kawo ne?
Ka kawo gurin da aka yi maulidin. Ni ai ko kalma ban ja kana cewa ban iya larabci ba. Kai da kai larabci kawo inda aka yi maulidin.
In kawo inda aka yi maulidi.
Eh, kawo.
Zaka kasance in na kawo inda aka yi maulidi, kai kuma za ka yi maulidi, ka yadda?
Wallahi zan na yadda, ka kawo inda mutum jani yayi.
Ba abin nan ma Ibnu Taymiyya ba ya ce maulidi abu ne mai kyau in
Assalamu alaikum. Ikon Allah. Kai kawai ka kawo guri kana magana Ibn Taymiyya. Ka ce akwai, ka kawo guri mai ruwanka da Ibn Taymiyya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na sake dawowa.
Na dan uwa, ba damuwa, ba damuwa, ina jinka.
Waɗannan mutanen ba su bari a yi karatu mai tawassara ba.
Gaskiya na ga alama.
Duk wani wanda ya zo ba hujja zai kawo waɗanda za a fahimta ba, da sauran ya zai ce wai ana yi wa malaman su rashin kunya, ana kaza ana kaza, wanda ba zai kawo dalili da hujja ba, malam a sauke shi kawai.
Insha Allah zan sauke.
Saboda mutane suna da yawa waɗanda suke sauraron su.
Lalle haka ne, ko kira ma yanzu baya yankewa.
Ko su fahimci abin da ake. Amma irin wannan hayaniya kawai malam suke ba su.
Zan sauke in Allah ya yarda, zan saukar da shi.
Ni a gani na inda irin waɗannan mutanen sun dawo da Allah a sauke su.
Zan saukar. Insha Allah, insha Allah zan saukar.
Daban abin da aiko ka da saka a saman page naka.
Gaskiya ne.
Shin wanda baya yin maulidi ba musulmi ba ne?
Eh, haka.
Kamar yadda wani malami su yi magana cewa duk wanda ya ba baya maulidi ba musulmi ba ne, to ba mu san me hujjarsa da dalilinsa ba. To muna jira mu ji in ko wataƙila a cikin ɗaliban nasu akwai wanda zai iya kawo hujja ya kare wannan maganan. Sai ya kawo mana hujjoji da Amma ba mutum zai tsaya ya ta hayaniya ba, kuma ga ta iya tafiya, sannan kuma akwai ɗalibai waɗanda suke karuwa a karatu a nan fejin mai albarka.
Kwarai kuwa. Insha Allah.
To da Allah malam, shawarar da yake ma ina so duk wanda ba zai kawo dalilai da ayoyi da hadisai ba, Allah a sauke shi kawai malam. Ina ganin wannan shi
Gaskiya ne, shawara ce mai kyau, shawara ce mai kyau.
Allah ya samu dace.
Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Hello? Ayya, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akramakallah.
Dan uwa, sannu da zuwa.
Jazakumullahu khaira, wallahi kuke Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbi wallahi.
Shi malamin nasu da yake cewa duk wanda bayan maulidi ba musulmi ba ne, a ina ne ya samu wannan? Kuma yana da hujjan da zai kawo mana?
Na'am. Wannan maganan da ya faɗa. Hello? Hello?
Sa'annan kuma idan sun isa su kawo mana dalili a cikin Jawahirul Ma'ani da kuma manyan-manyan malaman su wanda suka wuce, in suna da hujjar su kawo mu gani. Mu kuma suna mu musu alkawari in Allah ya da idan suka kawo mana hujja za mu yi maulidi.
Allahu akbar. Kwarai da gaske Allah. Wallahi kuwa. Ni rantsuwa wannan fa.
Su kawo mana hujja, ba wani ƙone ƙone, kawai kai tsaye su kawo mana hujja. Idan suka kawo mana, wallahi tallahi na rantsa maka, mu mun yi alkawari za mu fito kanmu da kwarkwata mu za mu yi maulidi.
Wallahi ba za su iya ba. Ba za su iya ba.
Shi ne maganar kuma.
Na gode sosai.
Ni na ga mutanen nan ya kamata a kai su psychiatry a
A duba lafiyar hankali su kenan.
Kamata kaga yanzu ɗayan suna ya hauka shi wanda yake farzin nan.
Haka sai ya zashi gaba da sai rubutu yake tun da.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na muna magana da wa?
Kana magana da Abba Wakil.
Abba Wakil, to nuka da zuwa, ya me sokacin ka?
Eh, ina Difa.
Ina me sokacin ka dan uwa Abba Wakil?
Na ji kana cewa a faɗi inda Sheikh Ahmad Tijani ma yayi maulidi.
Kwarai kuwa.
Ko ba haka ba ne?
Kwarai kuwa, haka ne.
Shin kai din mene haɗin ka da Sheikh Ahmad Tijani ba?
Ba shi tambayan ba.
Mene haɗin ka da shi?
Ka amsa.
Ba yarda da shi ba.
Ka amsa tukuna sai kai mun tambaya. Ka amsa nawan.
Aha, mene haɗin ka da shi har cewa shi
Ka amsa nawan tukuna ka ke tambaya. Na yadda zan baka amsa, amma amsa nawan, ya taɓa yi maulidi ne?
Yanzu zaka iya, nace zaka iya kawo inda Sheikh Ahmad Tijani ya ce maulidi ba kyau?
Ba shi tambaya ba, za ka kawo inda ya taɓa yi maulidi a rayuwarsa?
Zaka iya kawo inda Sheikh Ahmad Tijani ya ce maulidi ba kyau?
Ba cewa kuka yi ba wanda baya ya kafiri ne kuka ce ba?
Ha?
Ba kuka ce wanda baya ya kafiri ne ba?
Ina Sheikh Ahmad Tijani ba ya ce eh duk wanda baya yin farin ciki da zuwa Annabi Muhammad shi
Na ce ma Assalamu alaikum.
bai fada ba haka ne. Ko sai shi ya fada zai tabbatar da hakan.
Assalamu alaikum.
Ko shi ya fada ko bai fada ba.
Assalamu alaikum.
Wanda bai yarda bai yi farin ciki da zuwa Annabi Muhammadu ba, wallahi shi kafiri ne.
Assalamu alaikum.
Wai ba dai don dole sai Sheikh Ahmad Tijani ya fada zai tabbata hakan ba.
Assalamu alaikum.
An ce maka Ibnu Taymiyyah ya ce maulidi yana kyau, kace kai dariya.
Assalamu alaikum.
Kai kace.
Me zai hana ku kawo hujja ne wai? A kowan ya kira sai dai ya surutu ya zaki. A'a, ku yi magana ta ilimi mana, sai ku ina ruwanku da ni wane ne ni ku dai ba gidanku ba, ba ku ce maulidi ibada ne ba, ba ku ce wanda baya ya kafiri ne ba, shehu yayi ne? A'a, ikon Allah. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Arawa, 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 darso.
Kalewa sai wa da wato.
Ya zure ne.
Alhamdulillah, da kawro.
Alhamdulillah, Ibrahim Muhammad mai na marajin Gomari a yakinan.
Are no wana ngoro e kame kur kame.
Ai ai da wala kan shi ya ne.
Alhamdulillah, nda ala ba so so so. Kale ka suna.
Alhamdulillah, ya zure, alhamdulillah. Wai a wai mana da aburan mana gyara ko.
Shi ma ngala abu na wani darsu ma kuno ina ma.
Akramaka Allah, ni ga ina da shawara guda ɗaya.
Bismillah.
Wayannan bayan Allah kamar ba su iya karanta turancin ma ballantana larabcin.
Na'am.
Ko karatun Hausan ma yana ba su wahala. Dan an riga an rubuta topic din da gashi nan tahaddi ne aka yi. Babu inda Shehu Tijjani, a Shehu Ahmad Tijjani yayi maulidi.
Kwarai kuwa.
Ɗalibansa ko iyayensa ko mahaifiyarsa, babu wanda aka rawaito inda gashi nan sun yi maulidi. An riga an rubuta da Hausa, kowa yana gani ƙoro-ƙoro a rubuce. Amma su ɗauko su yanko zagi, wannan yayi ashariya, wannan ya kawo maganar Ibn Taymiyyah, wannan ya ce wannan ba shi ba ne fa. Yanzu ana ƙoƙarin a tabbatar me ɗarikan ne fa tukutum, shi ɗarikan Tijjaniyan da kansa sunansa ake kira.
Shine fa.
Ana tambaya ina ne Shehu Ahmad Tijjani yayi maulidi, ko ɗalibansa da shi ya tarbiyyantar da su, ko iyayensa wanda su suka haifi, ina ne suka yi maulidi? Shi ne tambayar fa.
Wallahi shine kadai kawai fa. Shine kadai kawai.
Aka da makalla, ina ga ya kamata ka sake nana ta tambayan, watakila ya sake fitowa fili su ji me kake faɗa. Tambaya ce guda ɗaya: ina ne Shehu Ahmad Tijjani yayi maulidi, ko kuma ɗalibansa da yayi suka yi karatu a gabansa, ko iyayensa? Ina ga ya kamata ka sake maimaita, watakila ko ba sa ji sosai ko ba su iya karatun
To shikenan, albishiri ka zan karama maimaita yanzu insha Allah.
To shi kenan, aka da makalla, ka sake maimaita dai su Su ji su saurara, ga tambayan kawai.
Zan maimaita, zan maimaita. Zan maimaita.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kara ma lafiya da
Amin, amin ya rabbi, amin ya rabbi.
Masha Allah.
Gaskiya ne, dan uwa ya kawo shawara, kila rubutu ne ba sa iya ganewa. Kila rubutu ne bai ba su gane, bari in kara faɗa. Abu biyu na yi magana a kai, wanda baya maulidi ba musulmi ba ne. Raddi akan haka. Sannan na ce, a tarikan Tijjaniya babu maulidi. Wanda ya isa ya kawo gurin, a tarikan Tijjaniya babu maulidi. Shehu Ahmad Tijjani bai taba maulidi ba. Almajiransa sama da 200 ba su taba yin maulidi ba. Malamansa ba su taba yin maulidi ba. Danginsa, iyayensa ba su taba yin maulidi ba. Silsilansa daga kansa zuwa kan Sayyidina Ali ba wanda taba maulidi. In akwai wani namiji ya kawo gurin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Arama, wani lafiya?
Lafiya kalau dan uwa, ya ayyuka?
Dama ni na kira ne muku fatan alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi.
Na gode sosai dan uwa, amin ya rabbal alamin.
Yawa yawa.
Amin, jazakumullahu khairan.
Mutane ba su fahimci abin da ake magana kai ba. Gaskiya kamata a sake nana.
Eh, na kara faɗa yanzu, na kara nanatawa. Jazakumullahu khairan.
Allah ya saka alkhairi.
Amin ya rabbi, amin ya rabbi.
Ko shi ya zo, shi wanda ya faɗa wannan magana, ko shi ya zo ba zai iya kare wannan magana ba.
Wallahi ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Shi ma roman ka ne kawai ya sa ya faɗa wannan magana.
Ai, ya kubce bakinsa ne.
Bai da dalilin komai.
Ai, ko kusa wallahi, ko kusa ba dalili.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, jazakumullahu khairan. Barakallahu.
Yawa,
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na muna magana da wa?
Kana magana da Muhammad ne daga Kamaru.
Muhammad daga Cameroon.
Eh.
Me tsokacin ka dan uwa?
Da fatan ka tashi lafiya wa
Alhamdulillah.
Muna jin daɗin abubuwan da ake gabatarwa, Allah ya saka da alheri.
Amin Malam Muhammad, amin ya rabbal alamin.
Gaskiya idon mu ya nuna mana cewa ba su da gaskiya. Kwata-kwata daga su da manyan su da malaman nasu gaba ɗaya ba gaskiya. Don me yasa mutum zai ce ma abu ka yi shi, amma shi ba zai yi ba, kuma ya ce ma abin shi yana da kyau? Wannan abu ba wanda zai a duk mai hankali ya bare shiga kan shi ba yi.
Lallai kuwa. Haka.
To mutum zai ce ma abu ka yi yana da kyau, kuma bare nuna ma hanyar da za ka bi ya ce ga ladan da za ka samu ba, sai dai ce ma yana da kyau ka yi shi, amma shi dai ba zai yi ba. Shi dan san ladan ne ko ba dan ladan ya zai duniya ba.
Abun tambaya kenan.
Mutane ne ba sa gane haka.
Wallahi.
Allah ya saka da alheri.
Amin ya rabbi, na gode sosai.
Allah ya ba da ladan.
Amin, amin, amin. Assalamu alaikum, akramakallah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
An wuni lafiya?
Lafiya kalau, sai godiya.
Ya gida, ya aiki?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Masha Allah.
Barakallahu fikum.
Mu shawara za mu bayar, malam.
Bismillah.
Malam, mu shawara za mu bayar.
Bismillah, bismillah.
Nace wanda baya bayani kawai ba shi da hujja ba ya ji.
To shikenan, insha Allah za mu saukar da shi.
Wanda ba shi da hujja kawai a sauke shi kawai a ɗora wani.
Gaskiya insha Allah za mu saukar da shi.
Eh, madalla.
Na gode.
Muna gode ma.
Na gode.
Masha Allah, Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya rabbi, amin ya rabbi.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya rabbi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum, akramakallah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka da warhaka.
Ya ne dan uwa?
Alhamdulillah.
Barakallahu fik.
Kana magana ne da Ahmad Yaya Abdullahi daga Chadi.
Ahmad Yaya Abdullahi daga Chadi.
Eh.
Na malama, me tsokacin ka ne?
Ba abun da za mu ce malam, sai dai mu roƙi Allah ya yawaita mana ire-iren ku a cikin.
Amin, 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 amin. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbi, amin ya rabbi. Hello?
Ba shaksiya nake taɓa ba, yi haƙuri.
A ba gaskiya
ne. Ya fito ya yi irin wannan. Suna ma ba da jimawa ba, sai na ga in ya fito da ni ma ba zai iya ba.
Allahu akbar. Alhamdulillah.
Wallahi tallahi.
Alhamdulillah.
Wallahi alhamdulillah, malamanmu ahli sunna Allah ji rai kamar su Sheikh Jafar da su Albani Zaria.
Allahu akbar.
Alhamdulillah, alhamdulillah, ba suke nan a raye. Allah Ubangiji ya ƙara muku ƙarfin gwiwa.
Amin. Amin.
Allah Ubangiji ya yi jagoranci.
Amin ya Rabbi, amin ya Rabbi.
Allah Ubangiji ya yi jagoranci sosai. Mun gode sosai. Ba abin da za mu ce, mu dai muna ta addu'a, Allah Ubangiji ya ƙara haskaka mana hanyar nan ta sunna.
Amin ya Rabbi, amin ya Rabbi, amin ya Rabbal alamin. Amin ya Rabbi. Na gode sosai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Yau, wa alaikum salam.
Na'am, wa yake magana?
Ni ne Abba Wasu, na sake dawowa.
To kai Abba Waki, za ka yi magana ta ilimi ne ko kuma kawai kana surutu ka tafi ne?
Nace
Ka saya, ka saya mai magana ta ilimi. Ka saya mai magana ta ilimi mana.
Ko?
Ka saya mai magana ta ilimi mana.
Ko in yayi akawo inda yi maulidi ko ba haka kace ba?
Saya mana, baka ji fara farkon maganan ba. Kana jina yanzu?
To ina jin ka. Eh, ina jin ka.
Ɗaya daga cikin malamanku ya ce wanda baya maulidi kafiri ne. Ka saya mana. Kana ji?
Ina jin ka.
Wanda baya maulidi kafiri ne. A littafin At-Tuhfatul Murdiya, littafin ku na Muhammad Jamaluddin, littafin malamin ku shi ma. Shi ma ya ce wanda baya maulidi bayan zai yana da iko tukuna ya yake yana da azaba na wulakanci. To shi ne nace to Ahmad Tijani bai taba yi maulidi ba. Almajinsa ba su taba yi maulidi ba.
To kai din Wanda yake hakan ba in ba sulhu kake nema ba, me yasa ka ji ka same shi ka tambaye shi ba?
Sun taba yi ne? Waye zai tambaye shi, mai littafin kowa?
Yanzu hakan karatu kake yi ko? Yanzu hakan karatu kake yi ko sanin ilimi, neman ilimi kake yi?
Yanzu kai za ka yi kakao inda aka yi maulidin?
Shiga mu jama'a ba.
Za ka yi kakao inda aka yi maulidin ko ba za ka iya ba?
Nace ka yi zamani da shiga mu
Za ka iya ko ba za ka iya ba? Kawai tambaya, za ka iya kakao gurin ko ba za ka iya ba ne?
Menene ne?
Inda aka yi maulidin za ka yi kakao gurin tunda gidanku ne ko ba za ka iya ba?
Kun yi zamani ɗaya da shi ne ko ba ku yi
Kaji kaza. Nabbi'uni bi ilmi. Aw. Malam ka kara kira. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi, akramakallah. Malam dan uwa Ibnu Hazm, muna jinka. Ya wajen ku ya zafi? Alhamdulillah malam, muryan ka yana yankewa haka. Muryan naka yana da yankewa malam. Hello? Hello malam Ibnu Hazm.
Na sha dariya na yawa malaman, ana ji da kyau.
Na yanzu muna jinka sosai.
Ana ji na malam?
Na muna jinka, muna jinka.
Mala, na ce ina shuraren ku yanzu, ina shan dariya sosai a kan masu son su kaɗi maulidi.
Na malam.
Lalle kan ba za su taɓa iya kare maulidi ba, kuma wannan magana ta makarin da ya faɗa. Duk da ya so mata.
Na'am. Na'am.
To kaga wannan
Haka ne ƙwarai kuwa. Lalle haka ne.
Dan iya nima.
Ah.
Lafazin maulidi ma in dai ba kwalwa ta yaudare da ba ma guda biyu.
Na'am malam.
Kalma ma mai batun maulidi in dai ba.
The Bluetooth device is ready to pair.
Na'am.
The Bluetooth device is connected successfully.
Hello?
Malam Ahmad.
Na'am, muna jinka malam, muna jinka yanzu.
Ina ga hakan ne lafazin maulidi ma a tsammani na so biyu ne kawai zuwa cikin Jawahirul Ma'ani. Kuma ba yana nufin maulidi da suke ba su bid'a da suka riƙe shi a matsayin addini.
Lalle haka ne, duk Jawahirul Ma'ani inda ya maganan haihuwar annabi guri biyu ne kaɗai kawai. Ɗaya inda ya magana Litinin Litinin ɗin nan.
Aihuwa annabi da haddade wani wata ne sai batun cewa an aihi annabi a inda irin inda wuraren da ake aihuwa sauran mutane ba.
Haka ne.
Ce ma annabi an haife shi ne ta cibiya.
Allahu akbar. Na'am.
Wanda na san wannan ma wata ƙarya ce mai zaman kanta.
Haka ne, lalle kuwa.
Sannan kuma ma an samu su gyara akan magana Ibn Taymiyyah da suke cewa Ibn Taymiyyah ya halatta maulidi. An samu dama musu wannan gyaran sosai malam.
Na'am.
Eh, muna addu'a alkhairi, muna fatan alkhairi malam. Allah ya sa alkhairi.
Amin. Amin malam.
Muna jinjina muku sosai ga muna tare da sauran ƴan uwa malam.
Amin malam. Amin malam, na gode sosai. Na gode sosai malam.
Allah ya ba ku ƙarfin gwiwa kuma Allah ya daɗa ƙarfafa.
Amin malam. Amin malam.
Ya sa a sanadiyyar ku da ya rusa bid'a da ƴan bid'a gaba ɗaya, masu shirya shirye malam.
Amin malam. Amin malam, godiya muke.
Amma ina maka albishir Ahmad.
Na'am malam.
Ahmad.
Na'am malam.
Tijaniya an gama da ita.
A insha Allah sosai ma wallahi.
Tijaniya ta ƙare. An riga an gama da ita. Insha Allah.
Lalle kuwa malam, insha Allah.
Barakallah.
Hayyakumullah.
Jazakumullah.
Na gode sosai, amin ya rabbi malam. Amin ya rabbi. To jama'a, insha Allah ta'ala zan karkare nawa yi nawa don lokacin tashi na yayi. Gashi kuma, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum. Allahu barka da yau.
Barka da dan uwa, ya ayyuka? Hello, kana jin mu? Hello?
Akarmakallah.
Na muna jinka, muna jinka yanzu.
Sunana Shamsuddin Abdullahi.
Na'am Shamsuddin.
Sunana Shamsuddin Abdullahi daga jihar.
Muna jinka Shamsuddin.
Akarmakallah.
Na'am. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ina ga dan uwa kanka zan tashi. Wa yake magana ne?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, ina ga kanka zan tashi. Wa yake magana?
Suleiman ne daga Jos.
Na'am Suleiman, me sokacinka?
Suleiman daga Jos.
Muna jinka, muna jinka, me sokacinka ne?
Oke, ai ina jinka ne ai.
Eh, shi ne ka fara, ni ma ina jinka, duniya tana jinka, me sokacinka?
To malam, gaskiya an kawo maudu'i mai amfani, sannan kuma wayannan mutane da kake ganin su na suke zuwa suke ta wannan abin nan da su asalin wanda suke magana maulidin ba za su iya zuwa su kira ba su yi magana na ilimi, sai dai su turo wayansu wanda ba su san ma menene ake kira maulidin ba. Sai su dinga damun mutane da surutu su hana masu kira na gaskiya su kira.
Wallahi kuwa haka ne.
Sannan kuma ma da kan wani lokaci da aka fara zuwa yanzu ne hukuncin ya shafa haka.
To insha Allah, lalle wani abun tambaya ne.
Yau.
Yawa, to in kuma haka ne, in dai daga yanzu ne zuwa hukuncin hakan nan, to ya tabbatar da cewa duk wanda bai ba dan wuta yana ƙarƙashin wuta, yana ƙarƙashin su Abu Lahab.
A to, wannan tambayan ta kama yayi daidai. Duk ya ji sun ji insha Allah.
Yawa, Dan Allah ya gaya mana, sannan kalmar shahadar mu da muke da ita kuma ina take, ina ya je ta, sai ya gaya mana inda mu kalmar shahadar mu take dan Allah.
Masha Allah. Masha Allah, masha Allah, masha Allah.
Yawa, to muna roƙon Allah, Allah ya saka maka da alheri.
Na gode. Amin ya rabbi, amin ya rabbi.
To dan Allah kar su zo ana ihu kawai, in mutum ya san yadda aka yi maulidi a cikin Jawahir Ma'ani ko kuma Shehu Tijjani ya sai ya zo ya faɗa kawai, ba wai abin nan ba wani abin tashin hankali ba ne.
Shine kadai kawai. Shine kadai kawai wallahi. Shine kadai kawai.
Yawa, ga shi nan maudu'i a rubuce, sai ka zo ka ce to kai ka ce ba yi ba, baka gani ba, to ni na ce akwai, ga inda na gani, ga inda na gani, ga inda na gani, ga yanda aka yi.
Yawwa. Kai bai. Shine kadai.
Akan
Shine kadai kawai wallahi.
Allah muna roƙon Allah, Allah ya saka maka da alheri, sannan kuma Allah ya kara ilimi.
Amin ya rabbi, amin ya rabbi.
Allah ya sa bar mu akan sunna.
Amin ya rabbi, amin ya rabbi. Shukran, barakallahu.
The Bluetooth device is ready to pair.
To ƴan uwa, zan tashi insha Allah ta'ala, lokacin tashi na yayi. Waɗannan kuma ba su samu sun kirawo ba, amma insha Allah ta'ala duniya da ta je ko da kaɗan ne, duk da maudu'i ne mai faɗin gaske. Abubuwan da na fito da shi gashi nan, takardu sun kai shida zuwa bakwai, amma abin da na karanta ciki bai wuce ba takarda biyu insha Allah ta'ala. In Allah ya kare lafiya, wani lokaci insha Allah zan kara faɗa, amma har ila yau, har zuwa gobe, har zuwa jibi, wanda zai iya ya kawo inda Ahmad Tijjani ya yi maulidi ko almajiran suka yi maulidi, ya bugo min waya, zan hau live. Wallahi na alkawari zan hau live mu tattauna da shi, duniya ta ji insha Allah. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.